Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, mutane akalla tara ne suka halaka, wasu ƙarin da dama kuma suka jikata bayan wata tankar mai ta kama da wuta a Lagos a jiya da yamma. Yayin da shugabannin tarayyar Turai suka cimma yarjejeniya akan matsalar 'yanci rani, akwai alamun tambaya a game da makomar wasu jiragen ruwa masu aikin ceto a teku. Hausawa 'yan Najeriya mazauna Birtaniya na ƙoƙarin sada zumunci a tsakaninsu ta hanyar shirya tarurruka, musamman ma a lokutan sallah. A Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana kaduwarsa dangane da haɗarin da aka samu da yammacin jiya Alhamis, yayin da wata tankar mai ta kama da wuta a birnin Lagos. Al'amarin dai ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane tara da jikata wasu da dama, kuma motoci kusan 60 ne suka ƙone. Daga Lagos ɗin ga Nasiru Adamu Yahaya da ƙarin bayani.
A halin da ake ciki a nan birnin Lagos shine 'yan uwa da dangi daga sassa daban-daban sun yi tsinke ga asibitin da aka kai gawawwakin mutanen da suka mutu sakamakon faduwar wannan tanka ta dakon man fetur, inda suke so su ga ko iyalinsu na cikin waɗanda wannan al'amari ya ratsa da su. Sai dai abin da ake cewa shine sun yi ƙonewar da ba za a iya ma gane su ba. Don haka ana jiran gwamnatin jihar Lagos ta ba da izini a gudanar da gwajin ƙwayoyin halitta akan mutanen nan domin a gano a ko suwaye su. Haka kuma hukumomin bayar da agaji da kuma kare haɗura sun kashe daren jiya da ma yau ɗin nan wajen ganin cewa sun kawar da motocin da suka ƙone daga titi a wannan sashe da lamarin ya faru, da ma kuma kai wato mutanen da suka jikkata asibitoci. Ba wannan ne dai karan farko da irin wannan hatsari ya faru a Lagos ba, kuma akasarin mazauna wannan birni suna ɗora alhakin faruwar wannan lamari kan rashin bin a dokokin hanya daga ɓangaren a matuƙa waɗannan a manyan motoci. Hukumomi dai na cewa suna yin bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun hukunta mutanen da duk aka samu da laifi irin wannan.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugabannin tarayyar Turai sun amince su kafa cibiyoyin tsare 'yanci rani a cikin ƙasashensu, inda za a duba takardunsu na neman mafaka. Yarjejeniyar ta zo ne yayin da 'yanci rani kimanin 100 suka halaka bayan jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kusa da gabar ruwan Libya. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyoyin agajin da ke gudanar da ayyukan ceton 'yanci ranin a teku sun yi gargaɗin cewar za su daina ayyukansu muddin ƙasashen Tarayyar Turai ba su sake ba su damar shiga yankunansu ba. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
An kawo ƙarshen gararambar kilomita 6,500 a teku da jirgin ruwan Aquarius ya tafka. Daga ƙarshe an bar ma'aikatan jirgin su tsaya a Faransa. Matsalar ta soma a lokacin da suka ceci 'yanci rani fiye da 600 daga wasu kwale-kwalen roba marasa nagarta a gabar tekun Libya. To amma nan da nan aka haramta masa shiga tashar ruwan Italiya da Malta, abin da ya tilasta musu ɗaukar 'yanci ranin zuwa Spaniya. Mataimakin Firaministan Italiya Matteo Salvini tuni ya dakatar da dukkanin wasu jiragen ruwan ƙungiyoyin agaji na waje daga shiga ruwan Italiya, yana mai zargin su da ƙarfafawa fataucin jama'a. A maimakon haka ya umarci masu gadin tekun Libya da ƙungiyar EU ta baiwa horo da su cafke duk wasu kwale-kwalen 'yanci rani da ke cikin mawuyacin hali. Nan ne ake kai 'yanci rani cibiyoyin tsare mutane a Libya, waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da su a matsayin waɗanda ba su dace da bil'adama ba. Shugabannin ƙungiyar EU sun ce suna aiki akan maslahar matsalar ta dogon lokaci. Ma'aikatan jirgin ruwan na Aquarius sun ce sun ji takaicin ƙoƙarin siyasar da ake yi na hana masu aiki a gabar tekun Libya.
If the authorities controlling the search and rescue zone are not willing to let us do that job, of course we're going to have to start questioning what we're doing out here.
Idan hukumomin da ke iko da yankin bincike da ceto ba su bar mu mun yi aikinmu ba, to za mu fara tambayar me muke yi a nan. To amma ya zuwa yanzu za mu ci gaba da aikinmu.
A yau kusan mutane 100 ne ake jin ruwa ya ci a gabar tekun Libya.
Makomar waɗannan jiragen ƙungiyoyin agaji ta dogara ne akan koya Allah shugabannin Turai na ɗaukar su a matsayin masu hidimar tasi ga baƙin haure, ko kuma su bar su a matsayin masu aikin ceton rayuka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce an kashe mutane shida a wani hari da aka kai kan wani sansanin rundunar tsaro ta G5 da ke Mali. Shaidu sun ce sun ji fashewar wani bam da mai yiwuwa wani ɗan kunar bakin wake ne ya tayar da shi. Sannan wata musayar wuta ta biyo baya a sansanin wanda ke garin Sevare na tsakiyar ƙasar ta Mali. Gwamnatin Najeriya ta ce daga watan gobe za ta fara rabawa iyalai masu ƙaramin ƙarfi fiye da dala miliyan 300 da ta karɓo daga Switzerland. Suna daga cikin kuɗaɗen da ake zargin tsohon shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Sani Abacha ya wawure a shekarun 1990. Iyalai sama da 300,000 ne za su amfana da kuɗin, inda kowanne iyali zai samu dala 14 a wata. To a wannan makon ne Hausawa Musulmai mazauna Birtaniya suka gudanar da walimar da suka saba a duk lokacin bukukuwan sallah da nufin ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Hausawa daga wurare daban-daban ne suka halarci walimar ta bayan ƙaramar sallah. Daga cikinsu kuwa har da abokin aikinmu Haruna Shehu Maraba Jos. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Zumunci dai abu ne mai fa'ida sosai, domin baya ga ƙara sanya ƙaunar juna a tsakanin jama'a. Bisa addinin Musulunci kuma akwai lada sosai ga masu sada zumunci. Sai dai duk da fa'idar da ke ciki, yanayin aiki ko kuma karatu yana sa sada zumunci ga Hausawa da ke zaune a London zama wani abu mai wahala a wasu lokuta. A saboda haka ne Hausawa Musulmai da ke zaune a London da kewaye suke gudanar da taron walimar sallah. A wajen walimar ƙaramar sallah ta bana a babban masallacin birnin London, iyalai da dama sun haɗu, wasu sun yi sabbin abokai, an kuma ci abinci, sannan an gudanar da tunatarwa domin amfanin duniya da lahira.
Bayan Ramadan sai watan Shawwal. Akwai azumi na kwana 6 da ake a cikin watan Shawwal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan, Allah zai ba shi ladan ya azumci shekara gaba ɗaya.
Ɗaya daga cikin jagororin musulmai Hausawa a London, Malam Abubakar Babande, ya tunatar da mutane da kada su shafa'a da lokaci, domin abu ne da ke tafiya da sauri.
Yanzu a ce in an kai baɗi shekara 40, shekara 40 a garin nan.
Wasu magidanta da suka daɗe a London sun bayyana yadda suka ji da walimar.
Wannan taro yana da muhimmanci tunda kai ka san irin zama irin na London ɗin nan. Ga baki ga hanci, sai ga saduwar ta yi wuya.
Wannan rana ta farin ciki ce, kuma muna godiya da wannan ƙungiya ta musulman Najeriya da ke zama a ƙasar Ingila.
Abdulrazak Ibrahim shine jagoran ƙungiyar musulmai 'yan Najeriya ta London.
Jama'a dai su zo su taru tare su nuna farin cikinsu, kuma zamantakewa da kuma ƙauna na juna, a san juna, saboda ana haɗuwa wurare daban-daban, mutane su zo a haɗu ba saboda komai ba, saboda zumunci.
A wajen walimar dai an shirya wa ƙananan yara wasa ƙwaƙwalwa akan al'amuran ilimi da tarihi na addinin Musulunci da zummar sanya musu sha'awar neman ilimin addinin Musulunci yayin da suke tasowa. A irin wannan taro dai ana kuma duba hanyoyin shawo kan wasu ƙalubalen da Hausawa musulmai ke fuskanta a Burtaniya da suka hada da tarbiyyar yara da kuma tabbatar da yara sun iya magana da harshensu na asali. Kamar dai a kowace shekara, a wannan karo ma an yi hotuna na tarihi a ƙarshen walimar. Haruna Shehu Mararraban Jos, BBC Hausa, a nan London.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar Belgium Marouane Fellaini ya sa hannu a sabon kwantiragi na shekaru 2 da Manchester United. Sabon kwantiragin dai zai ba Fellaini mai shekaru 30 damar kasancewa a club ɗin har zuwa 2020, yana da kuma zaɓi na yin ƙari na shekara guda. Ya gode wa manajansa Jose Mourinho saboda irin yardar da ya nuna a kansa. To a ci gaba da gasar cin kofin duniya da ake yi a Rasha kuma, yau ranar hutu ce, amma a gobe ne za a fara zagayen bugun kwaf ɗaya, inda Faransa za ta fafata da Argentina, Uruguay kuma da Portugal. A ranar Lahadi kuma Spain za ta kece reni da Rasha, sannan Croatia za ta kara da Denmark. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibalin ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.